Wannan official announcement daga Interlink. So Interlink sun yi sanarwa akan cewa an kusan a fara KYC, za su kawo hanyar da za a fara KYC. Sannan kuma sun yi sanarwa akan cewa masu tambaye cewa masu under 18 za su iya fara KYC, suka ce a'a. Wanda za su fara KYC shine wanda aka ba dama za a tantance ka a matsayin mutum, shine daga kan shekara 18 abin da ya sama. Yawa, daga kan shekara na shekara 18. Wa'inda suka yi ƙasa da wannan shekarun, to ku banda ku. So ku sani, banda yara kenan. Manya wanda ka kai shekara 18 shine ka tanadi ID card ɗinka na plastic, na ƙashi. Kar ka je ka ɗauko a ce kai KYC, ka je ka ɗauko takarda, ka je ka yi hoto ka sa. In kai wannan, to kai ka tashi a ba mutum ba. Yawwa, ka je ka nemi national ID card ɗinka ko international passport ko driving license, wanda da su ne ake yin KYC. Kun gane? Yawwa, wannan dai shine a taƙaice. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. A ku kalli wannan bidiyon, masu so su buɗe, ga yanda za ka yi ka buɗe Interlink. Allah ya ba mu sa'a. Ga wani talla da na kawo muku na wani mining da za a raba wasu kuɗaɗe. Ga mai buƙata, ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda kai ma za ka je ka buɗe domin kai ma ka samu ka shiga ciki ka samu abin da za ka samu. Zan nuna muku yadda za ka cire kuɗinka zuwa daga coins ka dawo da shi zuwa dala, daga dala kuma ka dawo da shi zuwa naira ko kuɗin ƙasar ka. Yawwa, kyauta ne ake raba, ba kuɗi za ka sa ba, kyauta ne. Yawwa, kyauta ne, coins ne ake ba da. Duk bayan awa 3 za ka dinga danna mining, duk bayan awa 3. Ka kalli wannan bidiyon, za ka ji bayani duka gaba ɗaya da yadda za ka buɗe shi. Allah ya ba mu sa'a, ku yi sharing. Amma fa a ƙarshe ina muku tallan wannan mining ɗin mai suna Interlink. Mining ne wanda ya zo daga ƙasar Turai, wanda baka buƙatar ka sa ko sisi. Baka buƙatar ka sa ko sisi. Sun ware wasu maƙudan kuɗaɗe wanda za a raba wa mutane, amma ta hanyar mining. Sai ka dan duk bayan awa 3 za ka yi downloading application, duk bayan awa 3 ka danna mining, duk bayan awa 3 ka danna mining, za su baka coins. Wannan coins ɗin da aka baka shine za ka juya shi zuwa dala, daga dala kuma ka juya shi zuwa kuɗinka. Amma in baka iya ba, ni zan nuna maka yadda za ka yi. A ƙarshe zan nuna muku yadda shi ake buɗe shi wannan Interlink ɗin. Dan haka kai ma ka yi ƙoƙari ka buɗe, kuma ke ma ki buɗe, sannan ku tuttura wa mutane wannan bidiyon domin wani ma ya gani, shi ma ya samu ya buɗe. Jama'a, ku kalli yadda ake buɗe wannan abu. Mutane suna cewa cizo ake buɗe shi wannan project, ni ma ina so in yi. So ka kalli wannan bidiyon tun daga farko. Na muku alƙawari zan nuna maka yadda zaka buɗe shi da yadda zaka danna mining har zuwa ranar da zaka cire dalolinka ka je ka buɗe shagon ka, kai ma ya kasance kai ma ka mallaki shago naka na kanka. Kun gane? So abin da zaka shine a farko shine farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka download din wannan application din mai suna Interlink.
Abin da zaka shine
Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wannan da za ku ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa, to za ka create number guda takwas zuwa tara ake so ka sa. Ka ga nuna ma ja kasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canza wannan number. Yawa, idan ka sa haka za ka ga number da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa number da yayi, zai nuna maka continue a kasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a kasa, so me zaka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa kai creating another six number ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lamba da ka sa, ka repeat abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shida nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani shige ya saka ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka. Bayan ka sa fuskar ka cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen ka ga nan wajen, sai wannan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 za ka dinga danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abu. Sai abu na ƙarshe da za ka yi is very important, wanda suke ba shi ma 20%. A saman wayarka za ka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, za ka ga wani kofi ya wucewa. Wannan kofin ya wuce, ka dangwala shi. Kana taɓa shi zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Sai ka nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja ƙasa wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ka ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool din. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ka ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka copy wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abu. America ce ta kawo wannan abu, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka zo ka yi bincike akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin.
Na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekara. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a, yi sharing.